الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد الفاتح الخاتم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, muna ƙara godewa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan halka mai albarka, halkar da muke aika saƙon tukuici ga duk wanda ya mana hadiya. Alhamdulillah, kamar yadda kuka gani yau unwanin karatu na tukuicinmu ya ƙetare Malam Asali Sunna. Yau za mu aika saƙon tukuicinmu ne mubasharatan zuwa ga Taqiyul Hilali, wato marubucin nan da malam yake aikawa saƙonmu na tukuici. Kuma mun zaɓi cewa za mu aika wannan saƙo zuwa ga Taqiyul Hilali saboda tun da muka fara mun ɗan samu takaitawa. Kullum muna aika saƙo zuwa ga shi Malam Musa Asadu Sunna, amma mun manta da shi Hilali, tare da cewa kuma shi Hilali ɗin nan fa shine ya wallafa littafin da shi malam yake isar da saƙon hadiyyar. Sanya muka ga ya kamata mu ɗan leƙa shi ma Malam Hilali ɗin, wato mu ɗan yi gaba. A taƙaice idan ka ce yau za mu isar da saƙon tukuicinmu ne zuwa ga malamin malam, ba ka yi laifi ba. A kuma haka ya ba mu dama saboda yau malam kaman karatun shi bai duro kanmu ba. Zuwa ga waɗansu mutane shi ne tun can baya su ne ‘yan shi'a, kuma daman ya saba gogawa da su, ya ma gaya mana har muƙabala ya yi da su, ya kada su. To daman su ne abokan yinka ai akar makalla, saboda duk mutumin da zai zagi sahabbai dama wannan ai ba sai ka sha wahala gurin kada shi a muƙabala ba ko? In dai mutum zai zagi sahabbai, kada shi a muƙabala wannan abu ne mai sauƙi, ko dan abajadiyar musulunci zai kada shi. Amma mu din ne muke ganin kada mun za ta ɗan yi wahala. So lallai gaskiya ne muna tare da kai a goyon baya a yaƙi dukkan mai zagin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk da kuma abin da zai tabbatar maka cewa muna goyon baya a yaƙi duk mai yaƙar ko mai yi wa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam batanci, abin da ka kawo na cewa Shehu radiyallahu anhu ya kawo a cikin tafsirin shi fi riyadut tafsiri cewa duk mai zagin sayyidina Abubakar kafiri ne, wannan bi ijma'il umma. Shehu Ibrahim ya kawo da bayani ya ce dalili dukkanin sahabbai babu sahabin da Allah ya ambace shi sahabi abokin Annabi Muhammadu da nassin Qur'ani sarihi sai sayyidina Abubakar. Sani sunaini iz huma fil ghari iz yaqulu li sahibihi la tahzan. Anan ne Shehu Ibrahim ya ce to daga nan malaman musulunci suka tafi akan cewa duk mutumin da ba wai ya zagi sayyidina Abubakar ba, ya ma ƙaryata sahabantar shi kafiri ne. Lalle gaskiyanka. To ashe kaga sai kuma kace wai to amma duk da haka gashi Ibrahim abin da ya faɗa, yan ɗariƙa muna goyon bayan yan shi'a. To ai ba gaskiya ba ne. Gaskiya ba ne. Shehu Ibrahim yana cewa duk mutumin ma da ya gardamta sahabanta sayyidina Abubakar, wannan mutumin kafiri. Saboda haka muna goyon bayan ka a tittirmishe hancin mai zagin sahabban manzo Allah ko waye. Muna tare da kai a nan, a karkare ga mai yan shi'an nan, kai ta kawo hujjoji da nusus da za ka yi daga-daga da su, Allah ya baka sa'a. In dai ka yi da kyakkyawan niyya dan kare sahabbai ba dan a ci mutuncin wasu ba. A kamar yadda na ce yau saƙona zai ƙetare ka, zai kai zuwa ga malaminka shine Taqiyul Hilali, yau akan shi za mu yi karatu. Amma duk da haka zan ɗan yi a mulahaza akan wasu maganganu da ka fara gabatarwa. Ka yi magana akan wai a daina shagaltuwa akan lugar larabci, wai duk masu shagaltuwa da cewa baka iya larabci ba, a wai suna so ne a ɗauke hankali, su ɗauke hankalinka daga abin da kake karantawa na aƙida. Ana rigiman gyaran aƙida, kai kana rigiman gyaran larabci. Wani abu da ya burge ni, sai na je har ka ɗauko wani littafi, ka ce wai Ibn Rajab Alhambali shi ya ma yi littafin, ka ce wai ya ma ce shi fa karatun luga yana har a samu ilimi mai amfani. Kai ƙarshe ma ka ce shi Ibn Rajab Ya ce kai ƙarshen karatun luga ma duk mutumin da ya matsa wa karatun luga to karatun shi ma zalunci yake komawa. Awwaluhu shughulun wa akhiruhu menene? Awwaluhu shughulun wa akhiruhu baghyun, haka kace inji Ibn Rajab. Wato duk wanda ya matsa larabci ma azzalimi yake zama. To malam, duka wannan kawo dabarar da ke faɗin ba za ta yi ba. Kawai shawara ce malam, gyara larabci shikenan an wuce wurin. Babu kuma ko da Ibn Rajab ya kawo maka wannan ko ba inda zaka dawo ka ce mana kuma wai zaka fahimci addini har ka iya istinbadin hukunci daga nassoshin addini baka iya larabci, wannan mustahil. Dan yanzu ko yau hadisin da ka karanta mana a nahnu ma'ashar al-anbiya'i la nuras ko la nurasu, sai ka ce la nuwarrasu, la nuwarrasu. Malam, yanzu in aka kai wa larabawa aka ce su fassara wannan hadisi akwai matsala. So dole istinbadin hukuncin da za a ci diyar rikice. So dole ne addini ba zai ba sai iya larabci. Duk yanda ba so mu faɗan sai mun faɗa. Duk da kuma ni abin da ya ɗaure mun kai, ka ce karanta larabci a yi zurfi a cikin ilimin larabci yana ƙarshen shi yana komawa zalunci. Kuma sai ka zana mana ka karanta ishiriniya, ka karanta alburda, ka karanta a ɗan ɗarani, ka karanta a Badamasi, ka karanta Ibnu Duraidu a bakinka Ibnu Duraidu, kai ta zanawa, ka karanta makama, ka karanta wane ne. To ma'anan kana so ka ce mana kuma hailo ka zurfafa, kuma ka ce duk wanda ya zurfafa karatun yana zai masa musiba, yana zai masa zalunci. So akwai dai cin karo. Duk wannan abun aka rauka na ɗauke wa mutane hankali fa, hankalinsu yana tare da mu, ni da kai kowa bibiyan mu ake yi, suna bin mu suna bin ku. So kawai in zaka wa mutane karatu ka musu karatu, wani kifa da duk ba zai yi ba, wallahi ina faɗa ma gaskiya. Sai ka ce wai kuma wai in za a jawo muku aya ku sani fa ku ba wai mutum ya jawo aya ba za ku yarda, wai in an jawo ayar ma sai an faɗa wani magabaci waye daga cikin salaf ya fahimce ta haka. Wato kana nufin zancen Allah ma sai an miƙa wa salafawa sun sanya mai hannu, eh mun yarda Allah ka faɗa haka. Ko ya kake nufi? Allah ma in ya faɗi zance, Allah ma in ya faɗi zance sai wasu sun yarda tukunna ya zama nasi ko? Shi Allah ba za faɗi zance ba a yarda, dole sai wasu sun ce sun yarda da wannan. A daina yawo da hankalin mutane aka rauka Allah. Mutumin da yake kira zuwa ga kitabu was sunna, kuma yanzu nan ka gama faɗa, sai kuma hailau a cikin karatunka muka ji kana cewa ko Abdullahi bin Abbas da Annabi yawa addu'a Allahumma faqihu fi dini wa allimhu tawil, malamai ba su yi ijma'i akan cewa baya kuskure ba. To idan Annabi da yawa wani addu'a Allah ba shi ilimin tafsiri, shi ma kun ce ba duk zancen shi za ku yarda ba, to kuna so ku riƙa ɗaukar na wanda Annabi yawa addu'a ba? Maganan ka akwai cin karo ƙwarai. Ba na so in mai da hankali akan cin karan karatuttukan da kake, akwai dai ɗauke hankali ƙwarai da gaske. Sai ka dawo yau kuma sai ka fada kana wa malamai gyara, duk da daman jiya ne ko shekarun jiya ka yi wai muna maka gyaran larabci, amma mun bar malamanmu suna can suna walaralina suna kula uzu. Wato dai a taƙaice yau an bar maganan karatu an koma yi wa malamai sharri. Allah Ubangiji ya tsare mu. Dai duk abin da za a faɗa ka san ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Zaka maimaita shi gaban Allah ranar da aka ɗauki alƙur'ani aka jefa a kwata, kamar yadda ka faɗa, wai kaga lokacin da aka riƙa ɗaukan ƙur'anin Hafs ana jefa a kwata. Ba za a yi addini da yi wa wasu sharri ba. Muna ƙara faɗa maka wannan ba usulubi gabata ba ne ba. Sannan kuma wannan kalmar taka zan bi ka bashi cewa duk in an kawo aya sai ka tambaya waye daga cikin salaf ya mata wannan fahimtar. Yau ka kawo ayoyi da yawa, amma duk baka kawo mana maganganun salaf din akan su ba, kawai maganganun ka riƙa kawo akan ayoyin. So kana magana da yan shi'a. So abin da nake so kawai ya kamata ka fito ka faɗa mutane wai su wane ne ma salaf ɗin nan tukunna, dan a ce to daga saboda mun sa a cikin malamai akwai salaf akwai khalaf. Sai ka faɗa mana daga shekara ta kaza abin da ya kai kaza su ne salaf, daga shekara ta kaza abin da ya yo baya su ne khalaf. Kai mana bayani mu gane, dan nan gaba in ka kawo mana ka ce wane ya ce, sai mu ji Ibnu Taymiyya na cikin salaf, Ibnu Qayyim yana cikin salaf, balle malam dan Abdul Wahhab, Muhammad ibn Abdul Wahhab dan kwanan nan suna cikin salaf? Ba sa cikin salaf. Mun san salaf ɗin nan ba mu san su ba. So kar in bata lokaci akan maganan ka insha Allahu. Sai dai daga ƙarshe abin da nake faɗa ko ya kamata in ɗan faɗe shi shine ka ce wai ya kamata mu ɗauko littattafan Shehu. Wai duk wannan rigima fa da ake ta yi, kun yarda cewa malamanku suna kure, Kamar yadda ka kawo Abubakar Gumi ya yi laifi ka bayyana. To mu ma mu je mu dubo littattafan Shehu Ibrahim, kawai inda ya kuskure kawai mu zo mu ce nan ya yi kuskure. To ai aka rauka Allah, mu aibobin mutane, ai mu ba ma tatabbu'in mutane, Alqur'ani ya hana wannan. Amma tun da kai Allah ya sa aikin da aka aiko ka kai kenan, ka riƙa bin mutane kana gano laifukan su, kai ya kamata ka bi littattafan na Shehu ka samo mana laifukan shi. Mu dai a karatuttukan da kamar a baya cikin labarin Shehu, abin da ka gaya mana dai ka ce Shehu ya tabbatar wa lam aqafu ghairil Mustafa lastu taliyan siwa zikrihi. Shehu Ibrahim, ka gaya mana da bakinka cewa ka gano Shehu ya ce baya bin kowa sai Annabi Muhammadu, baya da wani littafin da yake karantawa sai Alqur'ani. Shehu Ibrahim ya gaya mana daga bakinka muka ji cewa Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya ce addinin nan ba a samun shi sai in an bi Qur'ani, an bi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sunnan da sauransu. To idan waɗannan ne kusakuran, in ya so sai ka mutane bayani su gane. Wannan ɗan saƙon mu kenan zuwa ga malam ba nisa. Sai zan koma akan maganar malaminka Taqiyul Hilali a cikin littafin da ke gabanka. Walillahi alhamdu, yanzu ka tafi shafi na 10, amma baka idasa inda kake son zuwa ba. Malam Taqiyul Hilali ya ce malamin shi Muhammad ibn al-Arabi al-Alawi ya tare shi, ya ce za su yi munazara. Idan wannan abin da suka yi munazara ya tabbata, ya tabbata, to ya ɗariƙar Tijjaniya gaskiya ce, ita ma ta tabbata. Amma in fa ya kasa kare wannan abubuwan, to ya san ɗariƙar Tijjaniya ba daidai ba ce. Sai ka ce an mai tambayoyin amma ya kasa karewa, to bar mu yau mu kare. Daman dalilin da yasa bai kare ba za mu faɗa maka, amma zan fara kawo tambayoyin. Tambayoyin ka kawo guda biyu sai ka tsaya haka nan, amma shi guda biyar ya kawo a cikin Hilali, shi Ibn al-Arabi al-Alawi. Zan kawo su yanzu, sai mu bi su a hankali, mu samu dan hujjojinmu, 'yan sandunanmu na Qur'ani da hadisi, mu rarrabke su, mu dan bubbuge su, mu maida su label. In ya so kuma kai gobe in ka zo sai mu ga daga ina zaka dora. Shi dai Taqiyu akan magana ganin Annabi, munazarar da suka yi da malamin shi Ibn al-Arabi, yau zan baje ta. In ya so kai kuma sai ka dora sabon gini in Allah yarda. Na farko, Muhammad ibn al-Arabi al-Alawi ya ce wa Taqiyul Hilali, zan yi munazara da kai akan abubuwa. Idan abubuwan nan suka tabbata, ɗariƙar Tijjaniya ta tabbata. Idan abubuwan nan ba su tabbata ba, ɗariƙar Tijjaniya ba tabbata. Saboda haka ka bar ɓata ka dawo kan gaskiya. Ya ce na farko, in dai har Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ana ganin shi kuru da kuru kamar yadda Shehu Tijjani yake faɗa. Sai Taƙi ya ce eh, lalle ana ganin shi, ya ji Shehu Tijjani ya ce ya gan shi. Sai ya ce to tambaya ta farko, me ya sanya lokacin bayan wafatin Annabi sahabbai suna rigima akan wane ne zai zama halifa, wanda har aka bar Annabi alaihi salatu wasalam kwana 3 ba a yi dufuna din shi ba? Me ya sanya Annabi bai bayyana a wannan lokacin bai warware musu wannan rigimar kawai a huta? In dai har yana bayyana, ai ya bayyana a can shi yafi muhimmanci fiye da ya zo ya bayyana ga Shehu Tijjani. Sai Taqiyul Hilali ya ce a'a, shi bai da wani jawabi, kawai illa abin da ya sani, inna Sheikh Tijjani radiyallahu anhu qad ajaba an hadha al-i'tiraf fi hayatihi, fa qala inna an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam kana yalqa al-khas lil khas wal 'am lil 'am fi hayatihi, amma ba'da mamatihi faqad inqata ilqa'u al-'am lil 'am wa baqiya al-khas lil khas lam yanqati bi wafatihi. Ai zuwa ƙarshen abin da Taqi ya faɗa. Yace da malamin shi ya tambaye shi me yasa sahabbai Annabi bai bayyana musu bai ga musu waye kamata ya zama halifa, sai shi Taqiyul Hilali ya ce a ai shi kawai dai ya ji Shehu radiyallahu anhu, Shehu Tijjani da aka tambaye shi ya ba da amsa. Abinda Shehu Tijjani wai ai Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin rayuwar shi ta kowa da kowa da kowa da kowa, sannan akwai wata keɓantacciyar haɗuwa da yake ware wasu manyan sahabban shi da su. Sai ce to amma bayan wafatin shi waccan haɗuwar da kowa da kowa zai gan shi ita yanzu, amma ta waɗanda yake keɓanta ba ita wannan ba a daina ba. So da haka ya ce shi iya abin da ya sani kenan. Sai malamin nashi wato Ibn al-Arabi sai ce to maganar akwai wani khas da am ni ban yarda da shi ba, so da haka riƙe dan ɗaya na kada ka. Sai ce to na ji. Sai ce tambaya ta biyu, an yi rigima tsakanin Sayyida Fatima da Sayyidina Abubakar akan gado, har Sayyida Fatima ta yi fushi da Sayyidina Abubakar. In gaskiya ne Annabi yana bayyana, me ya hana ya bayyana ya zo ya ce Abubakar, kai Abubakar, magana da nace ba a gadon mu na fasa, bai Fatima gadonta?
Ko kuma ke Fadima, kar ki ga laifin Abubakar, ni ne na gaya masa ba a gadan mu, me yasa annabi bai bayyana ba? Taqiyu ya kasa kare wannan, sai ya sake mai da magana shi ɗazu. Sai ce to riƙe wannan, na kama ka a sau biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallama me ya sanya bai bayyana ba lokacin da aka yi waƙati Jamal, yaƙi tsakanin Sayyida Aisha wanda aka kashe sahabbai da yawa tsakanin Sayyidina Aliyu a ɗayan ɓangare da Sayyida Aisha da mutanenta a ɗayan ɓangaren? Ai da nan ne ya kamata Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana dan yayi bayanin yadda za a yi a warware wannan matsalar. Ai bayyana shi a can a tsare zubar da jinin musulmi ya fi muhimmanci akan bayyanar shi gurin Shehu Tijjani. Da me za ka kare wannan? Taqiyul Hilali ya ce ba zai iya karewa ba. Sai ce to riƙe wannan, na gaya ma uku. Sai cewa ya abu na huɗu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da gaske yana ganuwa, me yasa bai bayyana ba lokacin yaƙin Sayyidina Aliyu da Khawarijawa, yayi sulhu tsakanin su, ya bari aka yi ta kashe musulmai? Sai Taqi ya kasa kare wannan. Sai ce riƙe wannan, na huɗu. Sai ya ƙara kawo masa na biyar, sai ce da dai gaskiyar annabi, me yasa annabi bai bayyana ba lokacin yaƙin Waqat Siffin tsakanin Sayyidina Muawiya da suna yaki? Me yasa annabi sallallahu alaihi wasallam bai bayyana ba, ya shiga tsakani ya daidaita, ya bari aka ta kashe sahabbai? Sai Taqiyul Hilali ya ce shi ma wannan ba zai iya karewa ba. Saboda haka sai ya to na kada ka. Yace daga nan sai suka yi ta zuwa suna ta yin muhawara wajen tsawon kwanaki. Bayan wannan munazara din ya yi ta komawa, ya ta koma, har da ya ƙarshe, in ji Taqiyul Hilali ya ce har da ya ƙarshe dai na tabbata lalle ina kan cewa ina kan bata da nake ɗariƙar Tijjaniya. Ga gura hujjojin da malami babba wanda aka ce duk garin Fas shine afdal ulama'i Fas, shine mafi girma, mafi falala, mafi darajar duk malaman da ke Fas. Ɗaya kenan. Amma ka ji hujjojin shi guda biyar da ya gaya ma Taqiyul Hilali na cewa da su ya kamata a gane ɗariƙar Tijjaniya ɓata ce. Sai ce da ya ƙare abin da ka faɗa kai Taqiyul Hilali da a littafinka da ka zo ƙarshen kissan, sai cewa wa huwa fi nafsihi ghairu maqul. Abinda malam kawai ya ce bayan duk ya gama wannan, sai ce wannan abubuwan fa hankali ba zai ɗauka ba. Mu riƙe wannan kalmar. Malam da ya gaya ma hujjojin nan, wai duk abin da ya ce da ƙarshe hankali ba zai ɗauka ba, ghairu maqul. Wato kamar yadda na faɗa ta bayyana, na ce damun ku kuna da ra'ayi irin na Mu'tazilawa, kuna hukuntar da hankali ne akan nasi. Ai hankali ba shi yake ɗaukar hukunci addini ba, nasi ake gabatarwa, manqul ake gabatarwa, in ya so sai a raba shi da maqul, amma in suka ci karo ana barin maquli ne a ɗauki manquli. Wannan kenan. Na biyu sai ka ce li'annahu mudaddun li nususil kitabi was sunna. Wai malam ya ce duka waɗannan abubuwa sun ci karo, suna kishiyantar nassoshin kitabu was sunna na cewa ana ganin annabi, wai duk wanda ya ce an ga annabi, wannan zancen ya ci karo da nassin kitabu was sunna. Sai dai abin damuwa shine a cikin jawabin nan bai kawo mana wanne ne nassoshin na kitabu was sunna wanda suka ce ba a ganin annabi, balle mu auna mu gani wannan magana ta ci karo da su ko ba ta su ba. Sannan abu na gaba shine Taqiyul Hilali duk lokacin da aka yi bayani aka jefe shi da mas'ala, waɗanda kawai amsa shi ni ai na ji dai Shehu Tijjani ya ce kaza. To a nan Taqiyul Hilali bai shirya madagar ba, domin Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya ce duk lokacin da aka ce na faɗi abu, ba wai ku riƙa dogaro da na faɗa ba ne, idza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar' fama wafaqa fakhuzuhu wa ma khalafa fatrukuhu. Mi ya hana Taqiyuddin Hilali yayi amfani da wannan zancen na Shehu Tijjani cewa a auna, ba ka cewa babban makin Shehu Tijjani ba haka kaji Shehu Tijjani ya faɗa, a ka kawo hadisi. Daman na faɗa muku a baya, Taqiyuddin Hilali ba malamin addini ba ne, malamin luga ne. Duk da yayi a masu tarihi sun ɗan yi burum-burum, ya ɗan yi yawace yawace, an ce ya je har inda ya samu ijazar hadisi, ya je ina ne, har an ba shi limanci a Madina, amma ya samu matsala da mutanen aka kore shi da sauransu, duk wannan ana faɗa. So amma dai mun san ba malamin addini, da malamin addini ne zai iya kare waɗannan. Sannan a Taqiyul Hilali da kanshi ya faɗi wasu kalmomi, zan karanta a cikin littafin nashi, zan karanta bayanin in ya so. Duka wannan ƴan uwa ku bi a hankali, gobe za ku ji wannan maganganun. Ko ban ce muku gobe, san dai ran da malam zai karatu ba, duk ranar da malam yayi muwasalan karatun shi ci gaba da karanta littafin, duk za ku ji waɗannan karatuttukan a ciki. Abinda Shi Taqiyul Hilali da bakin shi ya faɗa, za mu isko nan gaba a cikin karatun malam a shafi na 20 na littafin, ya tabbatar da cewa fa wai duka zai auna hukuncin ilimi, zai auna su da iyakar yar guntuwa fahimtar shi, wanda shi ma da bakin shi ya tabbatar guntuwa ce. Bari mu ji abin da ya ce. Sai cewa yi walakin arattu an azda da yaqinan. In ji Taqiyul Hilali ya ce duk da mun yi wannan munazarar da malami na Muhammad ibn al-Arabi al-Alawi, yaqini cikin abin da ya faɗa mini. Fa qultu lahu, sai na ce ma shi wannan malamin Ibn al-Arabi, mamma aka min al-ulama'i huna fil magharibi ala hadhihi al-aqida? A cikin malaman magharib wani malami ne babba wanda yake da fahimta irin taka a cikin aqida, in je in tambaye shi? Wahiya anna kulla mas'alatin fil aqaidi aw fil furu'i yajibu an na'ridaha ma'a qasri ba'ina wa qillati ittila'ina ala kitabillahi wa sunnati rasulillahi alaihi wasallam. Sai ya ce yanda shine dukkan wata mas'ala ta aqida ko mas'ala ta furu'a ya zama wajibi mu bujiro da ita akan Qur'ani da sunna ma'a qisari ba'ina wa qillati ittila'ina, tare da gajartar hannunmu da karantar cikin littafai. Ma'ana kisar ba'ina a nan yana nufin cin iliminmu tare da talaucinmu na ilimi da ƙaramin iliminmu, haka za mu ɗauka da ƙaramin ilimin nan namu mu ɗora kowa. Ya ce fa ma zahara lana, abin da ya bayyana mana da tare da cewa mu ba malamai ba ne, annahu muwafiqun lahu ma, cewa ya bayyana gare mu wannan abin yayi daidai da kitabu wa sunna, qabilnahu, za mu anshe shi. Wa ma zahara lana annahu mukhalifun rajannahu. Abin da ya bayyana a gare mu duk da mu jahilai ne, kamar yadda ya faɗa fa, ya ce mu jahilai ne, sai amma abin da ya bayyana a gare mu duk da mu jahilai ne cewa bai yi daidai da kitabu sunna ba, za mu bar shi. Kaji ya faɗa da kanshi, ya ce ma kisari ba ina qillati ittila'ina, sai ce amma duk da wannan din, wai fa ma zahara lana, mu duk da mu jahilai ne, za mu riƙa ɗaukar fa nassoshi muna ɗorawa a Qur'ani da sunna, duk masail na aqida ko na furu'a. Abin da ya daidai da Qur'ani ya bayyana a gare mu cikin jahilcin mu yayi daidai da Qur'ani, wato za su yi hukunci cikin jahilci. Bakin shi ya faɗa a shafi na 20 na littafin. Sai yayi gaba yana maganar haɗuwar shi da malamin da shi wannan taqi Ibn al-Arabi al-Alawi ya ce masa, da ya tambaye shi wani malami ne babba wanda yake da aƙida irin taka a Faska tura ne, sai ya tura shi gurin wanda suke cewa a Sheikh Al-Fatimi Ash-Sharadi. To shi ma ya faɗa a cikin littafin shi a dai shi wannan shafin, sai ce inna Sheikh Muhammad bin al-Arabi al-Alawi, cewa Sheikh Muhammad bin Ibn al-Arabi al-Alawi cewa yajibu alaina, ya zama wajibi, an nu'rida jami'al masail, mu bijirar da dukkan mas'aloli, usulan wa furu'an, mas'ala usuliyya da mas'ala ta furu'a, ala kitabillah, akan littafin Allah, wa sunnati rasulihi, da sunnar maza Allah. Fa ma wafaqa fi nazarina alqasiri, abin da yayi dai da wannan dan takaitaccen tunanin namu, kabilnahu, sai mu anshe shi. Wa ma khalafa raddannahu, abin da ya saba za mu mayar da shi, walau qala bihi al-imam Malik aw Shaykh Tijani, ko Maliku ya faɗa wa za mu yadda ba, in dai ya saba da dan takaitaccen hankalin nan namu, ya saba da dan takaitaccen ilimin nan namu, ko Maliku ya faɗa ba za mu yadda ba, ko Sheikh Tijani faɗa ba za mu yadda ba. To a nan ina so in gaya mana cewa Taqiyul Hilali ya ce zai nassoshin nan ne da ƙwarar da jahilcin da ke tare da shi, ɗan guntun ilimin shi, ƙaramin sani kukumi ne. To ya tabbatar ƙaramin sani gare shi, amma da wannan ne zai yi mai zai tabbatar wai da su zai gwada wannan mas'ala ɗin. Sai cewa yayi, sannan idan muka duba cikin kissan a shafi na 16, so biyu Taqiyuddin Hilali yana yin ƙarya. Sun faɗa jiya a karatun malam na jiya ya tabbatar, ya ce na farko a inda yake cewa lokacin da ya ji su wannan kartagin 'yan cacan nan, shi alƙalin Fas wannan Muhammad bin Arabi ɗin, ya ji suna sukar 'yan ɗariƙu, ya ce sai na tashi raina a ɓace. Sai shi Muhammad bin Arabi ya tambayi Taqiyul Hilali, Ila aina? Fa qultu ila al-khala'i. Kazabtu alaihi, da bakin shi faɗa, yace sai na mai ƙarya, da na tashi sai tambaye ni ina zaka, yace sai na mai ƙarya nace ban ɗaki zani. Kaji da bakin shi ce sai na mai ƙarya nace. Da aka yi gaba yace da na fito daga wajen shi sai na zo na ce mai gadi ya buɗe min gida zan fita. Sai mai gadi ya tambaye shi yake cewa hal azina laka shekhu fil khuruji, shin shehu ya yarda, ma'ana shi Shehu Muhammad bin Arabi ya yarda ka fita? Fa qultu na'am, sai ce eh. Kaga na ma ya sake ƙarya, da bakin shi ya tabbatar. To da Allah, malamin addini wanda amanar al'umma ce anisha ma ya tabbatar shi da kanshi makaryaci ne, kuma ya yi ƙaryar yana, idan dai har zai iya yin ƙarya don a buɗe mai ƙofa ya fita, ya kake zato ba zai iya yin ƙarya ba don ya cimma kowane irin muradin shi? Annabi sallallahu alaihi wasallama an zai iya yin shan giya? Annabi ya ce eh zai iya. Mumini zai iya zina? Annabi ce zai iya. Aka ce mumini zai iya ƙarya? Annabi ce ba zai iya yin ƙarya ba. So da haka ashe da nassin hadisin manzan Allah da kuma abin da shi wannan mutum ya ikirari da bakin shi Taqiyul Hilali, maƙaryaci ne, ba mumini bane kenan. Dan manzo Allah ya ce ƙarya ba sifar mumini bace, mumini ba zai iya yin ƙarya ba. So da haka wannan kenan. Sannan abin da zan yi magana akai, wanda yake da littafin ya koma, wanda kuma bai ya koma ya saurari karatun na malam. Wannan kissar da Taqiyul Hilali ya kawo na dalilin fitar shi daga ɗariƙa a littafin, sai da ya kwashe shafi 10 yana wannan bayanin, tun daga na shafi 12 na littafin har shafi 22 akan wannan maganar ce yake yi na dalilin fitar shi daga ɗariƙa. Amma babu hadisi ko ɗaya, babu aya ko ɗaya, a je a dubo littafin. Hadisi ko ɗaya wanda ya ƙarfafe shi ko aya ko ɗaya shi bai kawo ba. Malamin nashi Muhammad bin al-Arabi bai kawo ba. Malamin na Muhammad bin al-Arabi shine Al-Fatimi bai kawo ba. Ba aya ba hadisi, shafi 10. Kuma wai wannan mas'alar wai mas'ala ce wadda hatta kai matsayin wanda ya yi itikadin ta zai iya zama kafiri, amma ana kare ta ba aya ba hadisi, ba aya ba hadisi. Dan Allah mu tambaya, shin wani addini ne za a yi shi ba aya ba hadisi kuma ya zama addini? Kuma wai dan an ɗauki shi ne kitabu wa sunna? Mustahil, wannan ba zai yiwu ba. So da haka ya kamata al'umma su kula. Shi kanshi Malam Musa da yake ta karanto waɗannan masail ɗin zai zo ya kawo muku, ba zai kawo muku hadisi ko ɗaya ba, zai yi ta kawo muku wannan shubuhohin guda biyar wanda yanzu nan zan watse su. Ina ƙara muku bayani akan su ne, zan hayo kansu in yi ɗaiɗai da su, in fantsama su, a san ba hujja bace, ba makami bane na mai ilimi, ba makami bane na mai kira zuwa ga sunna. So anan shine abin mamaki. Sannan a da ya gama a shafi na 22 sai Taqiyul Hilali ya ce min aina jaa aslu hazihi almunazara allati waqa'at bayni wa bayna Sheikh Muhammad bin al-Arabi al-Alawi. Da ya kawo wai sun yi munazara wannan tambayoyin guda biyar, inda gaskiya ana ganin annabi, me yasa bai bayyana ga Abubakar ba, me yasa bai bayyana ga sahabbai ba lokacin rigima halifanci, me yasa bai bayyana tsakanin Sayyida Fatima da Sayyidina Abubakar a rigimar gado bai yi sulhu tsakanin su, me yasa bai bayyana ba tsakanin Sayyidina Ali da Sayyida Aisha, me yasa bai bayyana ba tsakanin Sayyidina Ali da Khawarijawa, me yasa bai bayyana ba tsakanin Sayyidina Ali da Sayyidina Muawiya a waqati Siffin yayi sulhu. Sai ce wai wannan munazarar wai da ita ce aka tabbatar mai ba a gana annabi, amma ba aya ba hadisi ba. Sai ce to ina ne wannan munazarar ta samo asali? Sai ce kuntu azunnu, shi da kanshi yake ba da labari a shafi na 22 na littafin. Sai ce kuntu azunnu, ina zato, anna aslaha min ash-shaykhi al-alimi al-muslihi Shu'aib ad-Dakali. Yace asalin wannan munazarar ina ga ta samo asali ne daga wani babban shehi kuma malami kuma nagartacce, sunan shi Shu'aib ad-Dakali. Li'annahu, domin shi wannan malamin Shu'aib ad-Dakali ɗin nan, nazara biha shaykhana Muhammad ibn al-Arabi fa afhamahu. Da ita yayi munazara da shi malamin da yayi munazara da ni yanzu, wato Muhammad ibn al-Arabi ɗin al-Alawi. Sai ce da ita da Kali ya fitar da shi daga dariƙa, ya yi munazara da shi akan wannan, fa afhamahu, sai ya gajiyar da shi, wa tarrahu ila al-khuruj min at-tariqa, wannan ta sanya shi ma alƙalin Fas ɗin ya fita daga dariƙa. Fa fa'ala huwa ma'i misla ma fa'ala ma'ahu ash-shaykh Shu'aib ad-Dakali. Sai ce so da haka shi ma Ibn al-Arabi sai yayi amfani da hanyar da aka bi da ita aka fidda shi daga dariƙa, shi ma sai yayi amfani da ita sai fidda daga dariƙa da wannan hanyar. Wai yana ina so mu lura da wannan kissar.
Wai ya kawo kissa, isnadin ta ne yake badawa daga Muhammad ibn al-Arabi al-Alawi, kartagin yan caca, aminin Faransawa, mai tara yan majalisa a ta gulma, kamar yadda faɗa mana siffofin shi jiya. Ko ya faɗa mana siffofin shi, a gidan shi ake haɗuwa ana ludo, in an gama kuma a buɗe daba ana cin mutuncin mutane. Haka ya faɗa da bakin shi. Kuma da ya zo ya iske shi da safe tare da Yahudawa da Nasaru. To Aminu, wai wannan ina so in gaya mana a rijalus sanad din ne, rijalus sanad na hadisin nashi. Rawi na farko wanda ya ruwaita a wurin shi shine kartagin yan ludo, shugaban dabar zagin mutane, Aminin Nasaru, shine Muhammad ibn al-Arabi al-Alawi. Ɗaya kenan. Sai ce shi kuma ya samo ta daga Shu'aibu Dakali. Shu'aibu Dakali ɗin nan ban samu ruwaye shi ba, saboda haka ban samu tarihin shi ba, saboda haka ban sani ba, shi ma kartagin yan cacen ne, amma dai shi Hilali ya ce masa mutumin kirki ne. Sai ce to kaji isnadin kissar. Sai ce walakin ni, sai dai ni ba'a da zalika bi zamanin, bayan wannan abun ya wuce da lokaci mai tsawo, wajadtu hazihi munazara, sai na samu wannan munazara fi Gayatul Amani, a cikin wani littafi da ake cewa Gayatul Amani fi Raddi ala Nabahani. Su wannan littafin Gayatul Amani li muallifihi al-alimi as-salafi Mahmudu Shukri al-Alusi al-Baghdadi. Sunan marubucin shine al-alimu, babban malami na salafiya, Mahmud Shukri al-Alusi al-Baghdadi. In ji Taqiyya Hilali sai ce wa hazal kitabu, wannan littafin na Alusi al-Baghdadi, wato Gayatul Amani, ce to wannan littafin min anfasi kutubis salafiyyati, shine littafin yan salafiyya mafi zama mafi darajar littafin yan salafiyya. An fahimta? Gayatul Amani shine anfasi kutubis salafiyyati, shine littafi mafi tsarki na yan salafiyya, ba Qur'ani ba, ba Bukhari ba, ba Muslim ba, a'a, Gayatul Amani in ji Taqil Hilali shine mafi tsarkin littafin yan salafiyya. Kar a ƙara salafiyyan nan dogaran su Qur'ani da hadisi ne, gashi dai sun faɗa a littafin su anfasu kutubis salafiyyati, shine mafi tsarki na dukkan littafin yan salafiyya. Wanne? Gayatul Amani. Ashe bai ba mu mamaki ba idan su Asadi Sunna sun yi ta yin karatu ba hadisi ba aya, ashe daman ba da hadisi da aba Qur'ani da hadisi bane mafi tsarkin littafansu, Gayatul Amani ne mafi tsarkin littafansu. To za mu zo shi kan shi Gayatul Amani din za mu baje shi. Ya ce a wai wannan munazarar asali daga wannan littafin, shi ko wannan littafin shine mafi tsarkin littafin yan salafiya. So wannan shine dalilin shi. To dalilin nan karara yana nuna mana cewa lalle littafin yan salafiya mafi tsarki shi ba Qur'ani bane, ba hadisi bane, shine Gayatul Amani na Al-Alusi al-Baghdadi. To sai dai wannan abin da shi Taqil Hilali ya faɗa ce a cikin Gayatul Amani ya samo shi, mafi tsarkin littafin yan salafiya Gayatul Amani. Abin da yake da ruɗarwa shine shi kan shi wannan zancen da shi Al-Alusi al-Baghdadi ya ruwaito, bari ku ji inda ya samo shi. Ina so kissar wannan shubuhar nake so in biyo ta a hankali har sai mun zo asalinta, mu ga Qur'ani da hadisi ne ko kuma daga ina aka samo. Shi yayi ƙoƙari ya mana isnadinta, ya ce ya gano ta a mafi tsarkin littafin yan salafiya Gayatul Amani. To wannan ina so mu sani cewa shi wannan Mahmudu al-Alusi al-Baghdadi ɗin nan jikan wani babban salihin bawan Allah ne, wani malami da ake ce masa Shahabuddin al-Alusi, wanda shi yayi Ruhul Ma'ani fi tafsiril Qur'ani was Sab'il Masani. To wannan maganganun jama'a a cikin wannan littafin na Ruhul Ma'ani anan aka ciro maganar, amma yanda take ne ba yanda take ba. Wato shi mai Ruhul Ma'ani, bari ku ji inda asalin kissa take, ku ji rishin adalci na 'yan salafiya a cikin mafi tsarkin littafinsu. Ya ce da yawa masu kore ganin annabi, in ji shi Al'alusi, kakan wannan mai littafi mafi tsarki na 'yan salafiya. Shi kakan shi mai Ruhul Ma'ani ba ɗan salafiya ba ne, mutumin kirki ne, malamin musulunci ne. Shi ya rubuta Ruhul Ma'ani fi tafsirul Qur'ani was Sab'il Ma'ani. To a nan ya cikin littafin shi na Ruhul Ma'ani sai yake maganan ganin annabi ƙarara. Da yi maganar ganin annabi ƙarara, ya kawo hujjojin da masu gani suke dogara. Ina so lalle jama'a mu mai da hankali akan wannan labarin. Da ya kawo hujjojin Sai cewa na san masu inkari za su iya kawo dalilai su riƙa cewa shin inda gaske ana ganin annabi, me ya sanya ba a gan shi ba lokaci kaza, me yasa ba a gan shi ba lokaci kaza, me yasa ba a gan shi ba lokaci kaza? Ya fara kawo wannan maganar, amma ya kawo ta ne dan ya kare hujja. An fahimta? So da haka da ya kawo wannan maganganun duka guda biyar da ma fiye da su, sai cewa to ga amsa. Duk wanda ya tambaye ka da waɗannan tambayoyin, me yasa annabi bai bayyana ba kaza, me yasa annabi bai bayyana ba lokaci kaza, me yasa bai bayyana ba lokaci kaza, sai ce dan na san masu inkari za su iya kawo wannan hujjojin, in ji shi Shihabuddin al-Alusi. Sai ce to ga dalili. Sai ce wa bil hasili, sai ce abin da yake faruwa, adamu zuhurihi li ulaikal kirami wa zuhurihi liman ba'dahum mimma yahtaju ila tawjihin yuqna'u bihi zawul afham. Sai ce lalle kam rishin bayyanar annabi ga sahabbai, waɗancan sahabban maɗaukaka masu daraja, a ce bai bayyana gare su ba, amma ya zo ya bayyana ga wasu waɗanda ba sahabbai ba, sai ce to lalle wannan yana da buƙatuwa a samu wani taujihin da zai iya wadatar da masu fahimta, masu hankali, yanda za a iya musu bayani su gane. Suna da buƙatuwa zuwa ga hujjar da za su gane, in ji shi al'alusi, kakan wannan makaryacin mai littafin 'yan salafiya. Sai cewa ya amma wala yuhsinu minni an aqula kullama yuhka an sufiyyati min zalika kadhibun la asl lahu. Sai ce amma fa ba zai yi min kyau ba, ba zai ma yiwu ba sam ni in ce duk abin da ake hakaitowa ɗin nan na wannan manyan shehannan sufayen da suka ce sun ga annabi, in ce duk abin da suka faɗa ƙarya ne, bai da asali. Sai ce dan me? Li kasarati hakihi, saboda waɗanda suka ruwaito cewa sun ga annabin suna da yawa. Sannan wa jalalati mudda'ihi, sannan ko zaka iske duk wanda ya ce maka ya ga annabin mutumin kirki ne, babban mutum ne mai daraja. So da haka ba zai taɓa yiwa ba da yawan su da darajar su in ce duk abin da suka faɗa ƙarya ne, in ji shi al'alusi mai Ruhul Ma'ani, ba al'alusi jika makaryaci ba mai anfasu kutubul salafiya mai Gayatul Amani. Sai cewa yayi wa kaza, haka kuma la yusinu minni annahum inna ma ra'aw an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama manaman fazannu zalika li khiffati an-nawmi wa qillati waqtihi yaqazatan, faqalu ra'ayna yaqazatan lima fihi min al-bu'di. Sai ce kuma ba zai yiwu ba har yanzu in yarda cewa waɗannan sufayen da suka ce sun ga annabi ta iya yiwuwa suna cikin barci ne suka gan shi a barci, saboda su barcinsu baya yin nauyi, kuma dan ba su yin barci ba, so da haka sai barci ya kuzge su, sai suka ga annabi a cikin mafarki, da suka falka sai suka ce ai ido bi suka gan shi, ce ba zai yiwu ba in musu wannan zaton. Sai ce saboda wannan zaton yayi nisa da hankali, kwata-kwata ma ba zai ansu ba. Yace la'alla fi kalamihim ma ya abahu, ya ce domin a cikin zancen su za a samu abin da zai nuna ba haka suke nufi ba, ya kazatan din da suke faɗa ya kazatan din ne. Sai ce wa gayatu ma aquluhu anna tilka ru'ya min khawariq al'ada kasa'ir karamatil awliya. Sai ce ƙarshen abin da zan iya faɗa, in ji shi wancan kakan al'alusi mai Ruhul Ma'ani, sai ce ƙarshen abin da zan iya faɗa, lallai wannan ganin da waliyan nan suke cewa sun wa annabi sallallahu alaihi wasallama da gaske ne, kawai yana cikin babin karamomin waliyai wa mu'jizatul anbiya'i alaihim salam, karamomi ne na waliyai, kamar yadda kuma ya halatta abu ne sananne addini, karama waliyai gaskiya ne kamar yadda mu'jizar annabawa gaskiya ne. Sai ce wa kanatil khawariqu fil adad al awwal, sai ce to na san idan nace karama ce wannan waliyan Allah yake ba su dama su yi su ga annabi sallallahu alaihi wasallama, ai wani zai ce to in karama ce sun fi sahabbai karama ne? Sai al-Alusi ce ga dalili. Sai ce wa kanatil khawariqu fil adad al awwali li qurbil ahdi bi shamsir risalati qalilatun a qalilatan. Sai ce al khawariq, karamomi zamanin sahabbai kaɗan ne, dan me? Saboda ai suna gab zamanin hasken annabta na manzan Allah, wanda shi ko kamar hasken rana ne. So da haka wa'anna yuran najmu tahta shu'a'i, to ta yaya kuma ake ganin tauraro a ƙarƙashin hasken rana? Wa yuzharu ko wa yazharu kawkabun wa qad intashara daw'u shamsi, ta yaya ne kuma kaukab tauraro zai bayyana bayan hasken rana ya riga ya watsu fil biqaya a cikin sasanni? Fa yumkinu, saboda haka sai yayyu an yakuna qarwa ka zalika li ba'dihim ala sabilin nudra, ta iya yiwuwa wasu daga cikin sahabban sun ga annabin amma zai zama kaɗan ne, ko kuma ta iya wasu daga cikin sahabban sun riƙa nuna karama, Ba mamaki ba ne a samu sahabbai sun yi karama, amma zaka iske kaɗan ne sosai masu yin karama. Walam taktadi al maslahatu ifsha'ahu, sai ce kuma abin da yasa ba a riƙa bayyanawa ba, ai buƙatuwar a bayyanan ne bata taso ba, wata maslaha sai an bayyana din, shi ya sanya ba a damu da tara karamomin sahabbai, ana cikin maganar mu'jizar annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Sai ce wa yumkinu an yuqal annahu lam yaqa li hukmihi, wa yumkin, yana kuma halatta, yana kuma yuyuwa an yuqala a ce annahu lam yaqa li hukmihi al-ibtila aw li khawf al-fitna, li hikmati al-ibtila. Na ku shi ba daidai ba, afwan, yadul katibi ama. Yace wa yumkin, zai kuma yuyu an yuqala a ce annahu lam yaqa, wannan mu'jizar, wannan karama ta ganin annabi bata bayyana zamanin sahabbai ba, li hikimatil ibtila'i aw li khawfil fitnati, saboda hikimar Allah ya yi nufin zai jarrabu sahabbai da waɗannan abubuwan. To wannan hikimomin na wannan abubuwan su ne suka sanya Allah bai bayyana wannan karama a hannun sahabbai ba, dan a da ya qadi Allahu amran kana maf'ula kenan, aw li khawfil fitnati, ko kuma dan tsoron fitina, aw li anna fil qaumi man huwa kal mir'ati lahu sallallahu alaihi wa sallama, ko kuma daga cikin mutane akwai wanda kamar madubi ne na annabi sallallahu alaihi wasallam, da ka gan shi zaka ga annabi sallallahu alaihi wasallama. Aw li har annasu, ko li har annasu ila kitabillahi wa sunnati sallallahu alaihi wasallam fi ma yahummuhum, ko kuma dan mutane su zabura zuwa ga littafin Allah da sunnar manzan Allah cikin dame su, su mai da hukuncin su zuwa ga Qur'ani da sunna. Fa yattasi a babul ijtihadi, dan in an yi haka sai babul ijtihadi ya ƙara. Da a ce annabi zai riƙa bayyana musu cikin duk abin da ya taso, kawai sai ce musu kaza za a yi, to da ya zamana an shagaltu, an bar Qur'ani, an bar hadisi, kuma an daina ijtihadi. So da haka watan tashiru shari'a, sai babin ijtihadi ya budu, ya yalwata, shari'a ta watsu, wato azzamul hujjatu, sannan kuma a girmama hujja allati yumkinu an ya aqilaha kullu ahadin aw linahwi dhalik, wanda ita hujjar nan ita ce abin da ya kamata kowane ɗaya ya hankalce ta, ko wani wannan. Sai ce wa rubbama, so da yawa yudda ana kirari annahu sallallahu alaihi wasallam zahara, ana ikirarin cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. So da yawa ana wannan da'awar, da'awan cewa annabi ya bayyana, annabi ya bayyana, walakin kana mustatiran fi zuhurihi, kamar ruwiya anna ba'd sahabati ahabba an yara rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, faja ila maimunata fa akhraja lahu mir'atahu fa nazara fiha fara'a surata rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa lam yara surata nafsihi. Sai ce domin ya tabbata an yi ruwaya wani daga cikin sahabbai ya so ganin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya tafi wajen sayyida Maimuna, matar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ba ta labari, sai ta ciro wani madubi nata na manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama ta bai wannan mutumin. Fa ha sai yayi duba cikin wannan madubin, fara'a surata rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa lam yara surata nafsihi. Sai da ya diba madubin bai ga kanshi ba, sai ya ga annabi sallallahu alaihi wasallama a ciki. Kaji abun mamaki, zamanin sahabbai, matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an je an ce mata ana son ganin annabi sallallahu alaihi wasallama, kawai sai ta ɗauko madubi ta ba da, ana duba madubi sai mutumin ya ga annabi a cikin madubi ba shi ba, wato ba shi mutumin da ya duba madubin ba shi ya ga kanshi ba, ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ce fa haza ka zuhur allazi yadda'ihi sufiyya, wannan dai kwatancin irin bayyanar ne da sufaye suke cewa suna yi, annabi sallallahu alaihi wasallam yana bayyanar musu suna ganin shi. Zuwa ƙarshen abin da ya faɗa, sai cewa yayi da ya ƙarshe, sai cewa yayi a fa in qubila qawli haza wa tawjihi li zalika al-amri, sai taujihin nawa ya amsu, kallon da nake wa wannan hujjar ta ganin annabi in ta amsu, sai ce to ta isa kuma madalla da ita. Wa illa, sai ce idan ku aka ce ba a yarda da duk abin nan da na faɗa ba, fal amru mushkil, to lamarin ya zama akwai iskali a cikin shi. Fatlub laka ma yuhilluhu, sai ka nemi abin da zai warware maka shi. Wallahu subhanahu al muwaffiqu lis-sawab. To akramukumullah, abin da nake so jama'a a lura, wannan dogon jawabin shine abin da wannan Marubucin littafin Gayatul Amani Anfasu Kutubul Salafiyya, shine abin da ya cirato sai daga littafin kakan shi Shihabuddin al-Alusi. Shi ko Shihabuddin al-Alusi ya kawo wannan maganganun ne dan ya musu raddi. Yace na san masu cewa ba a ganin annabi za su kawo wannan shubuhar, to amma ga amsa. Wannan dogon bayanin duka amsa ne daga Shihabuddin akan abin da yake tabbatar da cewa lalle ana ganin annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk da jikan nashi shi a Mahmud al-Alusi al-Baghdadi da ya kawo labarin kakan nashi, abin da ya ce wa tawjihuhu alladhi wajjaha bihi ghayru maqbul. Shi wannan abin da kakana ya bayanin nan fa, ya ce ni ban yadda ba, ban ansa ba. Iz la yadullu alaihi kitabun wala sunna, ya ce domin abin da ya faɗan nan ba wani Qur'ani ko sunna, ayan Qur'ani ko sunna daga hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba su yi nuni da shi ba. Laysa al'amru mushkilan, ya ce so da yake cewa wai in ba a yadda ba to lamarin ya kuma mushkil, ya ce ba wata rikitarwa a cikin lamarin. Iz lam yuqbal tawjihuhu, ba wani mushkil dan ba an shi abin da ya fuskantar ba, kama za'amahu, kamar yadda ya riya shi, li anna ghaltal hissi kafir, sai ce domin rikitarwar hissi tana da yawa. To abin da nake so yan uwa mu lura da shi a nan shine a wannan shubuhohin ga asalin su. Mutumin da yake kira zuwa ga sunna, zuwa ga Qur'ani, kitabu sunna, ya ce zai rushe abin da hadisai suka tabbatar ba aya, shi baya da aya baya da hadisi, zai rushe zancen da ya tabbata daga hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To ina so ku dora shi a sikeli. Sannan wannan hujjojin da aka faɗa wa shi Taqiyuddin Hilali wanda ya ce su suka fidda shi daga ɗariƙa, na faɗa na ce a littafin duk bayanin da ya na dalilin fitar shi daga ɗariƙa shafi 10, tun daga shafi na 12 har na 22, bai kawo aya ko ɗaya ko hadisi ba. Sai wannan shubohin kun ji mun fiddo muku inda asalin shubohin suke. An fahimci wannan? So ina ga za mu yanke wannan bidiyon a nan yanzu, sai mu ɗora bidiyo kashi na biyu yanzu yanzu nan. Ku kasance tare da mu don mu ga kuma hujjoji. Dan yanzu duka wannan, duk wannan dogon bayanin na fiddo shubuhar wannan ma daga ina suka samu ta tukunna. Yanzu kuma karatunmu na gaba shine za mu bi su ne duk da hujjoji na kitabu sunna.